Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, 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 ba min.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu Duba Mu Gani. Shirin da ke duba akan al'amuran yau da kullum da suka shahi rayuwar al'umma. A makon da ya gabata mun kwana da malam da Dr. Abubakar Boyi Sifawa, malami a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari kenan Sokoto, yana mana bayani kan abubuwan da suka samar da koma baya akan ilimi a Najeriya. Wanda a makon da ya gabata mun kwana ne akan maganar irin gudunmawar da ya kamata iyaye su bayar, wadda ita ce za ta zama gimshiki na samuwar ingantaccen ilimi 'ya'yansu, wanda a halin yanzu za mu ɗora ne akan wace gudunmawa sarakuna da malaman addini ya kamata su taka domin dawowa ilimi cikin hayyacinsa a Najeriya. Malamu ne ba, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Bandi.
To, kamar yadda na faɗa a cikin gabatarwa ta na cewa ga inda muka kwana, muna son mu ɗora ne akan wace gudunmawa malamai da sarakuna za su bayar akan dawowa da martabar ilimi a Najeriya.
So alhamdulillahi, Malam Bandi, waɗannan ɓangarora na al'umma da ka ambata suna da rawar da suke takawa sosai wajen haɓaka da ci gaban ilmi a Najeriya. Idan muka ce sarakuna, kamar da ka sani, wani ɓangare ne na gwamnati. To basarake da hakimansa da sauran sarakunan gargajiya suna da rawar da suke takawa sosai wajen haɓaka ilimin Najeriya. Zan baka misali. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke haɓaka ilimi shine ziyarar ganewa ido. Ma'ana bibiyat yadda ake gudanar da karantarwa. Yau idan ka sa malami a makaranta ka ce gashi ne ya koyar a wannan makarantar, da shi da hukumar makarantar duk suna buƙatar a ziyarce su a gani suke yi. So yayin da ka sa ido haka nan ɗai baka ziyara, abin ake kira monitoring, baka wannan ziyara ɗin, to za ka tarar da ba a yi ayyukan da ya kamata a yi ba. So a nan basaraki yana da rawar da yake iya takawa ta hanyar ziyartar wannan makaranta ta gari ne. Yau da zarar aka ce sarki ya shigo cikin makaranta kaza, so makarantar nan duk sai ta girgiza. Abin da yake da sai ta girgiza a nan, malamai, headmaster sai ya san ya shigo, malamai sai sun san ya shigo, ɗalibai sai sun san ya shigo, masu gadi sai sun san ya shigo. So duk wanda ya san bayyan aiki ne yadda ya kamata, in ya san sarki ko basarake yana shigowa don ya diba waɗannan abubuwa, to wala zai tsaya aiki ne yadda ya kamata. Headmaster ba batun ya hita office ko ya dawo waje ƙarƙashin ice yana hira, dole ya tsaya office ya yi coordinating abubuwan da ke faruwa a cikin makaranta. Haka nan malami in ya san yana da darasi, in ya san sarki lokaci lokaci yana shiga ya yi ziyarar makaranta ya ga abin da take ciki, shi ma ba zai dawo ƙarƙashin icce ya zauna ba. Haka nan ma malami in ya san sarki na shiga ya ziyarci makaranta, zai je ya shirya. Saɓanin wasu malamai za ka ga sun zo suna koyarwa babu shiri. An ce ga darasin za ka koyar yau, za ka karanta da farilla a ruwan yau ƙarƙashin Islamic studies, sai ka tarar da malami bai shirya musu ba, kila ma bai san adadin su nawa ne ba. Me aka kira farilla, me yasa aka kira su farillai, guda nawa ne, kila bai san su ba. So in ya san sarki na shigowa ya ziyara, dole sai ya shirya, ya ji ya bi da ahalari ne ko ƙawa'idi ne, ya gano su guda nawa ne, ya rubuto su, ya taho, ya tsara yadda zai karantawa, don me ya sa akwai mai bibiya ta. To basaraki yana da wannan rawa da yake takawa ta bibiyar ba ma makaranta ba kawai, hatta da hukumar ba da ilimi na kowane ɓangare, kila LGA ne ko ASUBEB ne, duk suna da rawar da suke taka su je su ziyarci wurin nan don aiki ya inganta.
To malam, malaman addini waɗanne wace irin rawa kamata a ce sun taka wannan fage?
Su ma malaman addini suna tasu rawa na kowane ɓangare, addinin Musulunci ne ko addinin Kiristanci. Can mun a shirin da ya gabata mun ambato akwai wasu illoli Waɗanda mutane mu karan kanmu muke haifar da su ga ilimin, kuma idan muka haifar da su ilimin nan zai ci baya. To nan malaman addini na da rawar da suke takawa.
Na'am.
Misali, idan aka zo gehen cin hanci da rashawa, ina jin babu addinin da ya yi ya aminta ai wannan cin hanci da rashawa.
Ya amince.
Akwai ayoyi da hadisai da dama da suka haramtar da shi kuma suka faɗi irin hukunci mai tsanani da za a wa wanda ya ci hanci da rashawa.
Na'am.
So a nan kaga malaman addini suna iya tashi tsaye su wayar da kan mutane kan tauye haƙƙi na al'umma. An ce ga shi wanga shi aka son ilimi, an ba da miliyan 10 a gudanar da makarantun nan firamare a Wamakko misali.
Na'am.
Ciyaman misali na zamai, kila an kawo ga ciyaman ya katsa, an kawo ga ES ya katsa. So kaga nan wani cin hanci da rashawa sun shigo ciki. So malamai nan za su yi kira ga irin haramcin ya haka da kuma illar da zai haifar. Za su zo, akwai hadisan da za su yi bayani sosai waɗanda za su tsoratar da masu yin wannan abu. Haka gehen 'yan kwangila, za a sa mutum ya sayi abubuwa, kila an bashi specification, ma'ana tsari na yadda ake son kayayyakin nan su kasance.
Na'am.
An ce masu quality kaza ake so, amma don ya samu wata ƙazamar riba, maki ya so na naira ɗari ɗari da an ce sai ya so na saba'in saba'in. Kaga shi ma malamai suna da rawar da ya kamata su taka na wayar da kan al'umma da yi musu wa'azi akan aikata miyagun ayyuka ga cikin harkokin ilimi. Haka ma suna da rawar da suke taka wajen malamai. So da za ka ga cewa malami yana koyarwa amma bai yin aiki ne. Kila kamata ya hito tun 8, sai ya hito a 8 sai 10 ko sai 9. Kaga ya cinye awa guda can waje.
Wani ma ya kwana biyu bai je ba kila.
Wani ma ya kwana 2 bai je ba. Duk ana samun haka nan. Ko a'a ya zan yana zuwan ga amma dai bai shiga aji. Ko da za a zo jarabawa, in yana da darasi guda 10 da ya kamata shi koyar wannan zango, sai ka tarar da biyu ɗaya ko uku. Wannan kuma zai haifar da wata illa.
Ya cutar da waɗannan yara kenan.
Ya cutar da ɗaliban, kuma ba ka hana musu sata ansa. Saboda yayin da ka ce ka ba su question paper, ka ce ga ta nan su amsa, ko ka rubuta musu ga allo ka ce su amsa tambayoyin da ke biye. So tabbas tunda ba ka karantar da su ba, to tabbas sai sun yi abin da ba a so a yi. Wa'in ma yaro ya shiga takarda ko ya buɗe littafi ko ya rigi ta wani ya rubuta, alhali shi bai san abin nan ba, ya dai kwashe ya rubuta.
Kuma kai ka gina wannan matsala.
Kai ka gina ta, kaga an haifar da wata matsala nan. So ire-iren waɗanga cututtuka ɗin suna nan cikin malamai, uwayen yara, gwamnati da sauran ɓangarora. To malamai na da rawar da suke takawa nan wajen wayar da kan al'umma.
To malam, idan muka diba dawowa kan bin tsarin mulkin dimokuraɗiyya, wasu na hasashen shigowar siyasa a cikin tsarin ilimi ya ɗaiɗaita kuma ya samar da mummunar koma baya.
Na'am.
A matsayinka na malami kuma masani wannan fannin, kai a ganinka akwai aibin da siyasa ta wa ilimi?
Malam Bandi, ai wannan ga hili shike.
Na'am.
Yes, sosai kuwa, da yake ita ma siyasa tana da tata fa'ida. Akwai fa'idoji tattare da ita sosai. Don ko babu komai akwai faɗin ra'ayinka.
Ana 'yancin faɗa albarkacin baki?
Yes, kana da wannan dama ɗin. Baya gare shi akwai fa'ida ta in ba ku son mutum kuna iya janye shi. Saɓanin wasu nau'ukan mulki.
Kiranye kenan ko?
Eh, so tana tata fa'ida, amma har yau jiya tana da illolin da ta jawo musamman a harkar ilimi.
Na'am.
Kuma ni ma ina da wannan ra'ayi cewa lallai siyasa ta gurɓata wasu ɓangarori na ilimi, kuma tana cikin waɗanda na sa ilimi ya ci baya a Najeriya.
Kamar ya?
Misali da kyau, idan muka diba malamai ɗaukar su ake yi, shugabanninsu Ɗaukar su ake yi. Da idan muka ce education gaba ɗaya, ilimi, to faɗi gare shi. Yana iya farawa tun daga matakin sama, kila a ce Federal Ministry of Education, Ministry of Education, Primary Board, LGA, makaranta, aji. Duk waɗanda ɓangarora na da suka shahi Ilimi.
Ilimi. Na'am.
To waɗannan ɓangarora ɗin akwai malamai da mutanen da suka cancanci su riƙe kowane ofis.
Na'am.
Amma saboda shigowar siyasa sai badakala ta shigo ciki.
Ma'ana kana nufin waɗanda aka ba madafun ikon ba layinsu ba ne kenan?
Sosai za a samu haka.
Ƙilan sun taka rawa ne wannan gwamnati ta hau ko ƙaramar hukuma.
Yawwa, tana yiwuwa sun taka rawa ne ga wannan gwamnatin, ko ana da ra'ayi da su, ko da ba su cancanta ba, za a ga to an sa su. Misali, a inda na sani gehen makaranta, za a ga cewa an ɗauko wanda bai cancanta ba an ba shi shugabancin makaranta. Headmaster ne ko principal ne ko ES misali. Za ka tarar da cewa lallai wannan yes gashi an ba shi ES, shina jagorancin ƙaramar hukuma gehen ilimi. Amma za ka tarar da bai san menene ilimin ba. Tana ya ba shi ya karanto ba. Don ga irin wannan kujera kamata a ce sai gogaggen malami wanda ya karantar, ya riƙa makaranta, ya shige da hice cikin harkar ilimi musamman na firamare ɗin. Amma in gwamnati na da ra'ayi da kai ta siyasa, sai ka ji an ce ai wane namu na.
Na'am.
Sai a ce a bashi, ai ya kamata a yi mai inda yake samun wani abu, sai a bashi ES.
Inda yake samun wani.
Inda yake samun wani abu.
Wata ƙofa ta za a buɗe.
Sosai kuwa.
Na'am.
Ka ga abin ko ta kasuwanci. Wata hanya tara za a bi a saka mai da ita. To shi da ya shigo ɗin nan bai da masaniyar cututtukan ilimi, balle ya gyara su. Balle ya ba da magani waɗannan cututtukan su mutu. Ya shigo kuma ya ƙara gurɓata abin. Ƙoƙarin shi ka yi shiga mi zai samu ciki.
Kamar yadda aka ce ya samu kenan.
Ƙwarai, kamar yadda aka ce ya samu. Ko ku a'a bai da ma niyyar ya samu ne, amma bai san yadda ya kamata shi jagorancin ba ilimin ya ci gaba.
Na'am.
Haka zai iya faruwa ga headmaster, haka zai iya faruwa ga principal, haka zai iya faruwa ga malamin da an ka ɗauka ya koyar. So da yawa za ka ga an taho su iya wani ai sun yi siyasa, mu mun yi fati guda da su, ya za a saka musu? To ai a ɗauke su karantarwa. Ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba. Nan ƙididdiga ta bayar cewa malamai waɗanda ba su cancanta ba, musamman a nan Sokoto, sun fi waɗanda suka cancanta yawa.
To me yasa ba a tura su su je su ƙaro ilimi ne? Ko kuwa gwamnatin ce take ganin awar haka ɓarnar kuɗi ne?
Duk shina cikin halin ko oho da ba a ba ilimi. Sosai bayan an ɗauki malaman, bai kamata a bar su kawai zube ba suna koyarwa, don malami kamar kendil ne. Yayin da ka kunna shi na baka haske. Eh? To in ka bar shi haka nan kawai zai ta baka haske ɗin nan. Amma shi kuma in ya kai inda zai canyewa, to duk za ku zama cikin duhu. To bai kamata a bar shi ba. Yana karantarwa kuma ana hitar da shi waje yana neman ilimi.
Ana ƙara mai ilimi.
Ana ƙara mai ilimi. Shi ake kira Teacher Professional Development Training.
To Malam, ka koro bayani kuma gashi za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora inda mun tsaya. Masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora da bayanin da malam ke yi akan irin yadda ya kamata abubuwa su kasance kan ilimi a Najeriya. To masu kallon mu, mun sake dawowa, za mu ɗora inda muka tsaya, amma zan ɗora ne da tambaya zuwa ga malam. A tambayar da nake yi malam, da yawa gwamnatocin jihohi kan hito da dokar ta ɓaci kan ilimi, a ga lalle ga wani mataki nan sun ɗauko wanda zai ƙara inganta ilimi. Irin wannan dokokin ta ɓaci da wasu gwamnonin jihohi ke sawa ilimi a jihohinsu, a wurin ku ya kuke kallon wanga fasali ko wannan tsari?
Gaskiya dokar ta ɓaci da gwamnati ke sakawa ga Ɓangarora daban-daban, ba ma ilimi kawai ba. Doka ce mai manufa mai kyau. Misali irin wannan da aka sa a Sokoto, dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Doka ce mai kyau. Da idan aka ce dokar ta ɓaci, to ana nufin wani ceto na aka son a wa wannan ɓangare.
Na gaugawa.
Na gaugawa.
Na'am.
So kaga ai aka ce za a wa abu, za a kama abu, za a wa abu ceto. Ai abu ne mai kyau. Yana cikin wani hali mara kyau, ana so a kawo mai agaji a cece shi ta cikin wannan hali.
Na'am.
Kaga shiri ne mai kyau. Amma ya danganta da ya za a yi shi, suwa za su yi shi, suwa za su gudanar da shi, mi a buƙatocin. Ba haka ɗaya za a ce an yi, an sa dokar ta ɓaci ba. Akwai sharuɗɗa da ƙa'idoji da manuhohi da ya kamata a duba kahin a sa shi da kuma yadda ya kamata a gudanar da shi.
Na'am.
Misali nan Sokoto da aka sa shi, alhamdulillahi gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙoƙarin tsakalo manuhohinta wajen saka wannan dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Ɗaya daga cikinsu ta faɗa cewa tana son ta samar da abin da ake kira enrollment, ma'ana yawan ɗalibai a makarantun ne. Kila da in muna da ɗalibai kowace shekara ana ɗaukar ɗalibi kila 5,000 misali, gaba ɗaya primary schools misali ko?
Na'am. Na'am.
So yanzu ana son su yi haka nan. Ɗaya daga cikin manuhohin da ita gwamnatin jihar Sokoto ke son ta cimma kenan dalilin sa a dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Daga cikin ɓangarorin akwai ta yi magana akan samar da ingantattun malamai. Da akwai bambanci tsakanin malami da kuma ingantaccen malami.
Na'am.
Ingantaccen malami mai nagarta shine wanda ya je training. Malami ba kowa an malami ba. Dole malamin nan ya zan ya san abin da ake kira psychology of the child. Za ka karantar da yaro dole ka san shi, waye shi, me ɗabi'un shi, me halayen shi, me yake so, me abbai so, wani lokaci yake gane karatu, wace irin dubara ya kamata in bi in koyar da shi. Duka za ka san wannan idan aka horar da kai. Haka nan ma ya kamata gogaggen malami, ma'ana wanda ya cancanta shi san al'ummar yaron nan. Ba haka ɗaya zai zuwa bayan ya san yaro ba, sai ya san al'umma ta yi. Shin ya al'ummar nan take, wani irin addini suke gudanarwa? Me tattalin arzikinsu? Me al'adunsu? In baka san wannan ba, shi ma zai kawo illa ga karantar wannan da za ka wa yaro.
To wane tasiri suna haka ke yi?
Sosai kuwa, yanzu misali a ɗauke ni a kai ni Onitsha in koyar. In ban san al'adunsu ba, da na je ni ga yarinya da miniskirt, ka san orientation da a gare nan cewa mace duk ta rufe jikinta, ta sa hijabi. Ina zuwa aji Onitsha, cikin aji sai na ga yara nan duk da miniskirt. Kila ma da yaro da yarinya duk sun zauna wuri ɗaya. Kuma balagaggu SS3 misali. To, tun da ban san al'adunsu ba, ban karance shi ba, ba a faɗa mini su a can inda ya kamata a horar da ni ba, saboda ban je wannan makarantar ba, to zan yi ɓarna.
Kamar ya?
Yawwa, ɓarnar da zan yi, zan ce maza kowa ya je ya koma gida ya sa hijabi. Maza a cire miniskirt, a raba nan mace nan namiji nan. To shin kana ganin wannan al'umma karatun yara za su ɗauka ko kuma wagga sabuwar aƙida na hito da ita?
Ta ce ma kana son ka mai da su wani addini.
Ƙwarai gaske a maishe su addinin Musulunci.
Wani addini.
Daga nan na kira ruwa, sai ka fara jin uwayen yaro na tahowa. Ina malamin nan, ina yake, me ya kawo mana sabo da kaza da kaza da sauransu. To daga nan an samu matsala. Sannan ba karantar wannan za a koma kanta ba, a'a, wagga matsalar da ka shigo da ita. Me ya kawo haka? Saboda baka samu horarwar da ya kamata ka samu ba. Da haka ya kamata malami ya san ɗalibi, ya san al'ummar da yake koyarwa tashi. Shi yasa ka ga ana samun matsaloli tsakanin ɗalibi da malami. Ka isko cewa ɗalibi, I mean malami ya zo yana hukuntar da yaro. Kila ma ya yana bugu ne, yaro ya yana yin ciki ne yana bugu yana har ya kai wajen ci mai kwala. To bai san, bai da psychology na wannan yaro ɗin.
Kowane mataki, in ɗan shekara 2 kake, akwai halayyarka, akwai ɗabi'unka, akwai abin da kake so, akwai abubuwan da baka so, akwai yadda ya kamata a yi hulɗa da kai. In shekara 5 gare ka, akwai yadda ya kamata a yi hulɗa da kai, akwai abin da kake so, akwai abin da baka so, akwai yadda ya kamata ka koyi karatu. Haka har zuwa shekara 60 har sama, duk akwai ɗabi'u da ya kamata a gwaggwada ma na kowane ɗan adam. To a wannan matakin ya kamata ka san miye halayyar wannan yaro. Akwai abin da muke kira adolescent, baligi. Wannan matakin zai ji cewa ya fi kowa, daidai yake da kowa ko ya fi kowa. So kai malami, in baka san wannan, baka da wannan ilimi din, yaro ya makara ka ce, "Stupid, why are you coming late?" To ga wannan bagiran, to shi ma hajjin yaka ya kai, ya za ka ce mai haka ne, ya za ka zagaye? Kila ka yi fushi ka ce, "Kneel down," ya ce bai yi. Ka bugan mai ka haɗa a girgiza haka, ya ce bai yi. Kila ka marai ka hanka aji hannu, shi ma ya mare ka. Don me? Baka da psychology na yaron. Da ka san halayyar wannan yaro ga wannan lokaci, to ba wannan hukunci za ka ɗaukar mishi ba. To duka a yayin horar da malamai, waɗanda abubuwan duka ana gaggaya musu su san menene yaro, matakin ku tun yana ciki za a faɗa masa halayya ta har zuwa ya balaga.
Wato malam, na fahimce ka. Yanzu kana nuhin rashin kwalejin Teachers College da aka rasa kila shi ya taimaka ga ƙara taɓarɓarewar rashin ƙwarewa da koyarwa kenan?
Eh. Eh, shi ma ya kawo gaskiya tashi matsala, saboda da akwai su wanda ake kira teacher colleges, teacher training colleges, da akwai su wanda ake yin grade 2, to da abin zai yi dama. Ko da za ku gama wannan makaranta a yaye ku, ku dawo irin colleges of education ku yi karatu, to za a samu kuna da a fahimtar me ake kira koyarwa. Da kun zo na me ɗorawa ɗaya za a yi. Amma yanzu saboda babu su, duk wanda za a kawo wa waɗanda ma ba su san me ake kira education ba ne. Sannan ne za su san shi, sannan ne za a fara koya mun shi. Ka gane muke ne ko? To ka kenan bai ɗaya da wanda ya samu wancan background ɗin.
Na'am. To me dalilin sauke su?
So canje-canjen tsarurruka na gwamnati, policies, canje-canje. So da za ga an zo a yi meeting, an kira conferences, an kira seminars, an zo an tattauna kan wasu matsaloli na ilimi. Can wasu ba da shawarar cewa to ai ya kamata abu kaza a kawar da shi. Kuma ba a la'akari da yanayinmu. Kawai za a kalli wata ƙasa wadda ci gaba a ce ai ƙasa kaza sun yi amfani da kaza sun ci gaba, bari mu ma mu yi amfani da kaza. Sai a manta da irin yanayinmu da tattalin arzikinmu da irin ma yadda muke gudanar da abubuwan. An manta da cewa cin hanci da rashawa ya muna kaka gida. Kamar matsalar makarantu ne masu zaman kansu da na gaya ma cewa idea ce mai kyau, kuma ƙasashen suka ci gaba suna yi ne. To don duk mun aro shi.
Dama manyan ƙasashen duniya ma makarantun ne masu zaman kansu ne ake ilimi.
Ƙwarai. Sosai.
Ɗaiɗaiku na ke karatu a na gwamnati.
Na gwamnati. To idea ce mai kyau, amma yadda muke gudanar da abin sai muka gurɓata shi. To haka nan ne ko wannan policy ɗin da nake magana an canza na cewa an roshe grade 2 teachers college, teacher colleges.
Na'am.
An roshe su. So ba roshe su ba ne illa. A'a, matakin da ya kamata a ɗauka domin yaran nan idan an kawo su ya zan colleges of education na iya ƙarfafa su koyi abin da ake son su koya. Ka gane nake ne ko? So da ana la'akari da mi ya dacewa da al'ummarmu, society namu, kamin a ɗauki wani mataki, to da za ka tarar da abin ya yi dama ba kamar yadda muke a halin yanzu ba.
Na'am. To yanzu malam, mun koma ga ƙungiyar iyayen yara.
Na'am.
Tana da muhimmanci a makaranta. Shin wace rawa ya kamata a ce ƙungiyar iyayen yara na takawa wajen ganin an samar da ingantaccen ilimi da tarbiyya a makaranta?
Kamar ka faɗa, ƙungiyar uwayen yara, ƙungiya ce mai ƙarfi. Kusan gwamnati ta ba ta ƙarfin da akwai abubuwan da gwamnati ko bata so ba, wannan ƙungiyar tana sa gwamnati ta yi. Da ake kira akwai PTA, akwai SBMC. SBMC da ka gani tana da ƙarfi sosai. Yau idan suka ce Malaman da aka kawo mana a wannan makaranta duka ba su yi mana ba, kuma suka ba da dalilai kwakwara da hujjoji, to gwamnati za ta zuba musu. Musamman ana cikin mulkin siyasa, kamar wanda faɗa ma, ɗaya daga cikin amfaninta shine ana saurara maka kuma kana haɗin ra'ayin kanka. So yayin da wannan al'umma ɗin ta je ta ce lallai makaranta kaza an kai mana wani malami ba abin da shike yi in ba neman mata ba na makarantar nan, don haka muna son a cire mana shi, da gudu wannan ƙungiyar in ta je wurin hukuma, da gudu ake ɗauke wannan yaro ko malamin. Haka nan ma kayan aiki na ana buƙatar su a makaranta, wannan hukuma in ta je wurare da dama, wuraren gwamnati, wuraren masu hali ne, masu hannu da shuni, yayin ƙungiyoyi ne, ta je ta kai kokenta ga waɗannan ƙungiyoyi ɗin ko waɗannan hukumomin gwamnati, sosai ake duba mata kuma a ba da gudunmawar da ya kamata a bai don wannan makaranta ta ci gaba. Haka nan ma ɗayan ɓangare, wannan ƙungiyar takan iya riƙe wannan makaranta ɗin, riƙewa ta irin kila babu malamai, ƙungiyoyin suna iya wanda ɗiyansu wanda je su yi karatu su zo su koyar, ko daga cikin mambobin tsohon malamai ne su je su koyar. Kan suna da rawar da suke takawa sosai wajen haɓaka wannan ilimi.
To Malam Dakta Abubakar Boy Sifawa, gaskiya matakan da ka faɗi, idan aka ɗauki waɗannan matakan, muna ganin cewa za a samu sauyi akan ilimi. Gashi ka ɗauko bayanai kuma da lokaci na daga muna hannu.
Na'am.
To a madadin Dr. Abubakar Sifawa da ni Umar Bandi ko kure na shiya na gabatar da Bello Mamman da ya sada da ku masu kallon mu, a nan zamu da labaran shirin, sai mu ce da ku ma'asalam, mu haɗu wani mako. Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa.